أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a cikin shirin Magada Annabawa da yake zuwa muku a kowane mako. A kamar kullum, kamar kowane mako, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, sai kuma babban malaminmu Sheikh Harun Abdulsalam wanda yake mana bayani a cikin wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da zuwa.
Barka malam.
Yawa. Kamar yadda aka saba, masu kallon mu, za mu koma takaitaccen hutu. Idan mun dawo za mu koma cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Wato idan ba a manta ba, masu kallon mu, makon da ya gabata muna bahasi ne akan abin da ya shafi wato ayoyin da suka kasance wato masu gaskiya, mutanen da suka kasance masu gaskiya su wane ne su. Har malam ya mana bayani akan cikin Suratul Hashir, aya wato ta 8, ita ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun. Muna cikin wannan bahasi ne, malam yana yi mana bayani, sai ya kasance lokaci mana halinsa, kuma za mu koma gare shi domin mu ɗora a inda muka tsaya, ko a ɗan yi mana bita kaɗan. Akramakallah. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yanda kuka gabatar, Muna bayani ne game da abin da ya shahi imamanci.
Na'am malam. Na'am.
Imamanci a mahanga na Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Idan ba mu manta ba, muna ƙoƙarin ba da ansa game da shubha ko kuma mu ce ishkal wanda aka bijiro da shi game da sha'anin imamanci. Kasantuwan imamanci asali ne daga cikin asulla na aƙida a makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam.
Na'am. Na'am.
Ishkalin yana cewa imamanci baya da asali a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Saboda haka bai dace ya zamanto ba aƙida.
Na'am.
Har ma ya kasance kenan akan asasan shi za a karɓi imanin mutane ko a ƙi karɓan imaninsu.
Na'am.
To mun nuna cewa ga bayanan da suka gabata kan cewa wannan ishkal ɗin ko wannan shubha ɗin ba ta samun shiga.
Na'am.
Saboda mun bibiye Alkur'ani mai girma kuma mun ga cewa Alkur'ani mai girma ya yi bayani sosan gaske game da abin da ya shahi imamanci. Kan asalin imamanci, kan sifofin imamanci, sharuɗan imamanci, abubuwan da suke hana mutum ya zamanto imam.
Na'am. Na'am.
Duk bayanai sun gabata a cikin ayoyin, jerin ayoyin da muka yi bayani a kansu.
Na'am.
Kuma muna cikin wannan bahasin ne ya kawo mu kan wannan aya ɗin, idan ba za mu manta ba.
Na'am.
Aya ta 119 a cikin Suratu Tauba.
Na'am.
Ayar Sadiqin. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kuma muna ƙoƙarin bayanin wannan aya ɗin cewa hakikatan su wane ne ake nuni da sadiqin a cikin wannan aya ɗin.
Na'am.
Saboda muna ganin al'amura guda biyu cikin wannan aya. Na farko, Allah subhanahu wata'ala yana umurtan waɗanda suka yi imani da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku wanda kuka yi imani. Sai kuma ya ce wa kunu ma'as sadiqin.
Na'am.
Kuma ku kasance tare da masu Gaskiya.
gaskiya. Na'am.
To mun san cewa dai ma'anan takwa shine ya zamanto kenan mutum ya yi imtisali da wajibai.
Na'am.
Kuma ya zamanto mutum ya nisance muharramat.
Muharramai, na'am, wanda aka harrama masa.
Wannan shine Hadd wanda yake adana game da abin da ya shahi taqwa, ko kuma mu ce abin da ya kasance kenan ma'anan da za mu iya ba taqwa a taƙaice.
Na'am.
Idan mutum imtisali da wajibat kuma ya nisanci muharramat, muttaqi ne.
Na'am.
Na wasu darajat sama da haka nan, kamar aikata mustahabbat ko kuma nisantan makruhat.
Na'am. Na'am.
Shi ma wani martaba ne wanda yake mafi girma, haddi ne wanda yake a'la na taqwa.
Na'am.
Da ma nisantan abubuwan da suke shubuhat ko abubuwan da suke mubah ne misali a wasu lokuta. Kenan ma'alum ne wannan a cikin wannan aya din.
Na'am.
Amma ɓangare na biyu wanda ke cewa wa kunu ma'as sadiqin, nan wurin yana buƙatar mu kasance su wane ne mu san cewa su wane ne sadiqin don mu kasance tare da su.
masu gaskiya Na'am.
Kaga kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin hikiman shi bai ba da umarni akan wani al'amari sannan ya zamanto wannan al'amarin cikin duhu. Wani abu ne mubham wanda ba a iya ganewa menene.
Gaskiya ne.
Kamar Allah ya ce ku kasance tare da masu gaskiya kuma ba a san ko su wane ne ba.
Gaskiya ne. Wannan abu ne Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ka babu hikima cikin shi. Kenan dole yana buƙatan a san su wane ne sadiqin wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a kasance tare da su.
Ya ambata ɗin. Na'am.
Kuma tare da akadawa da cewa ma'anan kasancewa tare da su ba yana nuhin bai zamanto mutum ya je ya zauna tare da su ba.
Na'am.
Ya zamanto ya lizimce su. A'a, yana nuhin mutum ya zamanto ya karɓi addinin shi a wurinsu.
To, ma'ana ai kai riko da su.
Ya yi koyi da su.
Na'am.
Ya bi sawunsu a cikin sha'anin addini.
Na'am.
Ya zamanto su ne ƙudwa ɗin shi.
Na'am.
Shi ne abin koyi, su ne abin koyin shi.
Na'am.
Su ne zai kalla ya zamanto akan asasin aikinsu, akan asasin maganansu ya bi Allah subhanahu wata'ala Akan wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Kenan lazim yana buƙatan ka san ko su wane ne. To wannan shi ya kawo muna shi wannan bahasin kan cewa muna son mu ga menene malaman tafsiri a makarantu daban-daban, kan makaranta ta Ahlus Sunna da kuma makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, me suka ce game da wannan aya din.
Na'am. Na'am. Salatu wassalam. Ita Na'am.
Kuma muna iya mu fahimci su wane ne sadiqin ta hanyar bijiro da bayanan da suka game da wannan aya din.
Na'am.
Mun san cewa kamar bayanan da suka gabata akwai tafasir daban-daban.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai asalib daban-daban na tafasir. Uslubin tafsirin wani mufassir ya bambanta da uslubin wani, manhajin shi ya bambanta da manhajin wani.
Na'am. Wato kowa dai da irin yadda ya yi tafsirinsa a cikin
Kuma na'am, komi kuma wani lokaci yana iya tasiri a cikin fassara Alkur'ani.
Na'am.
Mun ce abin da ya fi dacewa kuma abin da ya fi inganci shine zamanto lokacin da mutum yake fassara Alkur'ani ko yake zuwa wurin ayoyin Alkur'ani, yana ƙoƙarin ya san menene muradin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Ya kamata ya zamanto bai ɗauke da wata khalfiyya a bayan shi.
Wato ba muradin kansa ba.
Eh, ba zamanto na'am, shi yana ɗauke da wata Na'am.
Ba ya gyara wa kansa wani al'amari ba wadda ayat ta yi daidai da abin da yake nufi.
Kare ya zamanto yana ɗauke da wata aƙida ko wani tunani, yana son yi amfani da ayan Alkur'ani wurin tabbatar da wannan aƙida ko kuma wannan tunanin, ko da ko ayar ba haka take nufi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan idan mutum ya haka kenan zai zamanto kenan ya yi tafsiri da ra'ayinsa.
Na'am.
Ba yana faɗin abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata ba, yana faɗin ra'ayin shi. Kuma abin takaici da yawa daga cikin tafasir an samu haka nan.
Na'am.
Kasantuwan ta'assubanci da adda kwai na mazhabi, kowa yana ƙoƙarin ya zamanto ya amfani da aya ya tabbatar da aƙidan shi, ko ya amfani da hadisi ya tabbatar da aƙidan shi.
Na'am.
Hanyoyi daban-daban. Amma abin da ya rage tana yawan mutum ya tambaye kanshi, to cikin irin wannan yanayin ya mutum zai iya zamanto kenan ya hita da aƙida ingantatta?
Ma'ana shine ya kasance cewar shi dai ya zo yana neman kamar ya gaskiya take yi.
Na'am. Menene gaskiya cikin irin wannan bayanan?
Na'am.
Wane ce misali ma'anan ayar kaza ne, wane ce a ma'anan ayar kaza ne.
Na'am.
Ta yaya za ka yi ka gane cewa hakikatan akwai hanya zuwa ga fahimtar wannan ko kuma babu hanya?
Ka gano gaskiyar al'amarin?
Lazim ne ya zamanto akwai hanya, saboda in babu hanya kenan al'umma za ta kasance kenan ta ci gaba da zama a cikin bata.
Na'am. Na'am.
Sai zamanto kuma umarnin Allah subhanahu wata'ala a nan wurin ya zamanto babu hikima, saboda gashi ya umarni da a kasance tare da masu gaskiya kuma ba a san su wane ne ba.
Gaskiya ne.
Yan lazim yana buƙatar ya zamanto akwai su waɗannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta da cewa su masu gaskiya ne.
Na'am.
Kuma lazim yana buƙatar ya zamanto a san su. Kuma lazim yana buƙatar ya zamanto kenan a kasance tare da su kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni.
Na'am.
To idan ba za mu mance ba, cikin zamanmu da ya gabata muna cikin bayani cikin wani tafsiri wanda ake kira Lubabu Ta'wil fi Ma'ani Tanzil na Al-Khazin Abul Hassan Ali bin Muhammad bin Ibrahim bin Umar Ash-Shaihi, wanda mun karanta abubuwan da ya faɗa game da wannan aya ɗin. Idan za a iya nuna mana a na'ura, za mu iya ganin cewa irin bayanan da suka gabata kan cewa, almisali nan wuri yana cewa, inda muka kai da lokaci ya mana halinsa, yana cewa wa ruwiya anna Aba Bakrin as-Siddiq ihtajja bi hadhihi al-aya ala al-ansar. In kuna tunawa, daidai nan wurin ne lokaci ya mana.
Sosai sosai.
Muna bayanin kan cewa shin wagga aya, kasantuwan wasu bayanai sun nuna kan cewa ma'ananta kamar bayanan da suka gabata, kamar al misali bayanin shi wannan Sa'id bin Jubair, inda yake cewa ma'a sadiqin ya'ani ma'a Abi Bakrin wa Umar. Tafsiri ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma Ibn Jurayj shi kuma wanda ya ce ma'al muhajirin. Tare da muhajirin.
Eh, waɗanda suka yi ƙaura daga Madina, Makka zuwa Madina.
Na'am. Shi kuma Ibn Abbas misali yana cewa ma'allazina saddaqat niyatuhum ko sadaqat niyatuhum, wanda niyansu ya inganta, ya gaskata. Wastaqamat qulubuhum, ko kuma wanda zukatan suka samu istiqama. Hakanan wa a'maluhum, kuma ayyukan suka samu istiqama. Wa kharaju ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa sallam ila Tabuk.
Na'am, wato
suka je yaƙin Tabuk bi ikhlasi niyya. Suka fita da ikhlasi, su ne ake ne da ana umarta wanda suka imani su kasance tare da su. Ko kuma kamar da ya ce nan wakila kunu ma'allazina sadaqu fil i'tiraf bizamba, kasance tare da waɗanda suka gaskata a lokacin da suka yi itirafi da zunubin su kan cewa sun ƙi hita tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuk saboda me? Sun zo da uzuri yanda yake na ƙarya, alhali ba haka ba ne. Sai zamanto sun zo sun yi itirafi kan cewa lallai ba su da wani uzuri wanda ya hana su fita, suna neman tuba. Wasu
sun zo sun dawo sun faɗi gaskiya al'amari.
Na'am. Saboda haka kenan wa hum ya'tadhiruna bil a'zar al batila al kaziba, sun zo da uzurori wanda yake ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Alhali manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai da al'amarin sai zuwa ga Allah subhanahu wataala har lokacin da aya ta sauka a kansu. Tunda wannan aya ta 118 cikin suratul Tauba, wata fara da wa ala salasati allazina To suna ishara zuwa ga wannan.
khulifu.
Ala kulli hal, halin da yake cewa wa hazil aya tadullu ala fadilati as-sidq. Li'anna as-sidqa yahdi ila al-janna wal kadhib yahdi ila al-fujur. Kama warada fil hadis. Nan wurin shi ma mahallin shi za mu so mu ishara game da falalan gaskiya da kuma muhimmancin shi. Kuma sirrin da ya sa Allah subhanahu wataala ya umarci muminai da su kasance tare da masu gaskiya. Kamar yadda yake da yawa daga cikin malaman tafsiri a wurare daban-daban sun zo da wannan bayanin game da abin da ya shaye muhimmancin gaskiya da kuma haɗarin ƙarya.
Ƙarya, na'am.
Na'am. To an muka kai ga wannan bayanin nake cewa yake cewa shi ma'abucin wannan tafsiri, Tafsirul Khazin, yana cewa wa ruwiya anna Ababakar Siddiq ihtajja bi hazil aya. Kan cewa an ruwaito kan cewa shi Abubakar ya kafa hujja da wagga aya a yaushe? Alal ansar fi yawmi Saqifa. A ranar Saqifa ya kafa hujja akan ansar.
Wato ranar da
ranar da suka tattaru, mun san cewa bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamin ma ya zamanto an binne manzo sallallahu alaihi wa sallam, ansar mutanen Madina sun je a Saqifa, Saƙifan Bani Sa'ida, wata matattara ce. Kuma a nan wurin suka zaɓi khalifa wanda zai mai ma manzo sallallahu alaihi wa sallam Ana kiran shi Sa'ad bin Ubada.
halifanci.
Suna cikin irin wannan yanayin su kun muhajirin suka ji labari, su Abubakar da Umar, su ma suka zo da sauri. Nan wurin sai zamanto kenan rigima ya barke tsakaninsu. Kowa yana ganin cewa shi ne zai kasance amir, Su wannan suna ganin cewa su ansar ne, su suka karɓi manzo sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma wannan suna ganin su muhajirin, tare suka zo da manzo.
Sosai.
To shi kenan a nan wurin kowa zai ƙoƙarin nan wurin ya faɗi wata miza wadda akan asasanta ne zai cancanci wannan makamin.
Ma'ana wato ya tabbatar da wata falala tasa.
Wata falala tasa wadda akan asasanta zai gwada cewa ya cancanta da wannan halifanci din.
yawa zai ɗare kan mulki.
To kaga kenan, wa zalika anna al-ansar qalu minna amir wa minkum amir. Je saboda su ansar sun ce in ba ku yadda mu ya zamanto kenan mu ne za mu mai abin nan za mu ɗauki khalifancin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kenan cikin a samu amir a cikin mu, kuma cikin ku a samu amir, ko da da nauba ne misali. Faqala Abubakar, to shi Abubakar sai ke cewa ya ma'ashar al-ansar, inna Allah subhanahu wa ta'ala ya qulu fi kitabihi. Sai ya karanta wannan aya din kamar da muke gani game da wannan aya din, ta ayar da kuwa ishara kanta a farkon wannan bahasi, aya ta 8 a cikin Suratul Hashr.
Hashir, na'am.
Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kanan wurin yana magana kan muhajirin ne, kan cewa fai'i haƙƙinsu ne, kan abin da wannan aya ta ishara a kansa, kan cewa su ne wanda ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gaban gidajensu, amwalihim da kuma dukiyoyinsu, suna neman falala daga Allah subhanahu wata'ala da kuma yarda.
gidajensu, daga garuruwansu,
Ma'ana hitansu don Allah ne, kuma suna taimakon Allah da manzo. Sai ya ce ulaika humus sadiqun. Kenan kan wannan asasin kenan, in kaman kana son ka fahimci, mun san tun farkon wannan bahasi mun ishara kan cewa in za mu yi bahasi game da abin da ya shafi sadiqin, misali wani lokaci muna mu yi bahasi na luga. Misali mu ga a luga me ma'anan sidq, sadaqa yasduqu sidqan, misali me ma'anan shi a luga. Wani lokaci kuma za mu zo mu yi bahasi, misali mu ga cewa misali isti'malat ɗin Alkur'ani mai girma, lokacin da yake magana akan sadiqin ko kuma sadiq ko kuma sadiq ko sadaqu, shin su wane ne yake nufi? Ya ambaci wasu sifofi game da su koko? Shi ma nan wurin muna yi musa ta hanyar Alkur'ani mai girma ya zamanto kenan mun iya gano waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi da sadiqin ta hanyar ambaton sifofinsu da kuma kamanninsu. To shi yanzu wannan ayar da ya zo da ita ya kafa hujja kan cewa kenan tunda an ce ula'ika humus sadiqun, kenan su muhajirin su ne sadiqun. Kan wannan asasan kenan Allah ya ce a kasance tare da su. Shi hujjan da yake ƙoƙarin kenan ya zamanto ya kafa masu su Ansar akan wannan asa shine ke cewa inna Allah ta'ala, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabi lil fuqara al muhajirin ila qawlihi ulaika humus sadiqun.
ya tabbatar da ita su ansar, mutanen Madina.
Yace kenan su muhajir su ne sadiqun. Sai yake cewa man hum, su wane ne? Kamar shi Abubakar kenan da ya ce Allah ta'ala yana faɗin wannan aya din, ina tambayan ku ko ansar, su wane ne waɗannan? Qalat al ansar, sai ansar suka ce antum hum. Ku ne su.
Su, eh.
Ko faqala Abubakar inna Allah ta'ala yaqul ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Sadiqin, na'am.
Kaga istidlali yanda ya tadarruji da shi kan cewa to su wane ne sadiqun cikin wannan aya din? Sai aka ce muhajirun. To tunda muhajirun ne, su wane ne muhajir? Mu ne.
Mu ne muhajir.
To gashi kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kenan Allah ya ce a kasance tare da mu. Kaga ya fahimci cewa wannan ayan tana magana ne akan imamanci.
Gaskiya ne.
In har mun tai akan ingancin wannan magana, da akwai malaman da ba su yadda da wannan bayanin ba. Kenan sai ya ce cewa fa amarakum an takunu ma'ana. Allah ta'ala umarce ku da ku kasance tare da mu. Allah ya umarce ku da ku kasance tare da mu, ma'ana ku bi mu kenan. Walam ya'murna an nakuna ma'akum. Alhali bai umarce mu ba da mu kasance tare da ku, wata mu muhajirin mu kasance tare da ku ansar. Saboda haka nahnu umara, mu ne Umara, mu ne amirai, mu ne shugabanni, wa antumul wazara, ku ne wazirai. Kenan ku ne mataimakanmu. Wannan kenan istidlalin kan wannan aya da wannan magana da wannan isharan da shi Abubakar. Wasu kuma suka ce waƙila ma'a bi ma'ana min. Wasu kuma suka ce a nan wurin ma'a sadiqin, ma'a ɗin nan wannan harafi yana nufin ma'anan shi min ne. Wal ma'ana, ma'anan kenan wannan ayan kenan, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu minas sadiqin. Ba ya ma'a sadiqin ba. Kenan akwai bambanci da a ce ma'a sadiqin da a ce minas.
kuma minas sadiqin.
An ce ma'a sadiqin, ma'ana kasance tare da su, ku bi su. Amma aka ce minas sadiqin, ku kasance cikin su, ma'ana ku sifantu da gaskiya.
Ma'ana ya kasance ku masu gaskiya ne.
To wannan kamar yadda muka ishara, bayanai ne daban-daban za ka same su Na malamai cikin wannan, cikin tafasir daban-daban.
na malamai.
Kamar yadda kuma bayani ya gabata, mun ishara misali cikin tafasir na su Ahlus sunna, ɓangaren abin da ya shahe tafsirin Ad-Durrul Mansur fi Ta'wil bil Ma'thur na Suyuti. Shi ma kamar da yake cewa akhraj Ibn Marda, mun karanta wannan, inda yake cewa fi qawlihi ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, qala ma Ali ibn Abi Talib. Kamar yadda yanzu aka yi muraja'an wasu tafasir kamar irin tafsirin Tabari, shi ma sun ishara, misali suna cewa ma'a Muhammadin wa ashabi, tare da manzo da sahabban shi.
Akwai kuma wanda suka ishara ma da a cikin Suratul Ahzab aya ta 23. Minal mu'minina rijalun sadaqu
sadaqu ma duk cikin ma'anan sadiq wannan kenan, in mutum zai tattara ayoyin Alkur'ani wanda suka zo suna bayani game da abin da ya shahe abin nan sadiq, zai iya ganin irin wannan bayanan. Misali kenan ga wanda suka dogara kan cewa kenan ma'anan aya shine za mu bibiya Alkur'ani ne mu gani su wane ne ya ce su ne sadiqin. Akan wannan asasin sai mu ɗauka kenan wa'annan su ne ake nufi.
Gaskiya ne.
Shi ma wannan zai kasance yana da ishkaloli wanda nan gaba za mu ishara a kansu. Kamar misali aya ta 177 cikin Bakara. Laysal birra an tuwallu wujuhakum.
Qibala al-mashriq wal maghrib.
Kaga bayan duk ya faɗi wannan,
walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin
wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al-ba's.
Ulaika alladhina
ulaika alladhina sadaqu. Kenan duk waɗannan da suke ɗauke da wannan muwasafat ɗin su ne wanda Allah ta'ala
ce wannan su ne suka gaskata da aka lissafo.
Na'am. Kenan zai ce maka ma'anan aya kenan waɗannan su ne ake nufi. Alhali dalilai da za mu ambata nan gaba yana nuna ba haka ba. Misali wuraren da Allah subhanahu wataala ya ambace waɗannan sifofi, ya ayyana cewa nan wurin duk wanda ya sifanta da wannan sifa sunan shi sadiq a wannan mustawa. Kuma za ga wasu ayoyi kuma ya je ishara kan wasu sifofi kuma na daban, ce wanda suka sifantu da wannan misali kuma su ne sadiqin ko su ne wanda suka gaskata ko abin da ya kama da haka. Kenan zaga cewa tarin waɗannan sifofin su ne suka mai da mutum sadiq. In ka bibiya zaga cewa kenan duk wanda ya kammala dukkan waɗannan sifofin to shine yake ɗauke da daraja na 100% na ma'anan sadiq, na ma'anan sadiq. Wannan ko dole zai kasance kenan yana takaita ne ga ma'asumi kawai. Zai zamanto kenan shi ma'asumi shi ke da wannan sifofin, dukkan wannan sifofin. Kasantuwan shi ma'asumi da shi da Alkur'ani abu guda ne.
Gaskiya ne.
Kenan duk inda Allah subhanahu wataala ya yi bayani game da abin da ya shahi wani sifa na gaskiya, to za a same shi cikin ma'asumi. Amma wanda ba ma'asumi bai samu wannan. To shi sa kenan zai kasance kenan gaskiya a irin wannan tunanin zai kasance kenan nisba ne. Wani misali yana ɗauke da 5%, wani yana ɗauke da 10%, wani yana ɗauke da 50% na gaskiya, wani yana ɗauke da 100%. Kenan akan wannan asasin zai kasance kenan wanda zai tai kan istimalatan Alkur'ani na sifofin wanda suka gaskata, zai kasance kenan dole a nan wurin ya bambanta tsakanin darajat na sadiqin.
To wannan kenan a taƙaice. Kenan idan muka la'akari da wannan bayanan, za mu ga cewa akwai bayanai daban-daban. To kuma abin da na ishara kan cewa, to cikin irin wannan yanayin, ta ya mutum zai gane cewa menene hakikanin abin da ayan Alkur'ani yake nufi?
Gaskiya ne.
Sannan kuma menene gaskiya a cikin wani abin?
To kaga abu ne mai wahala, sai mutum ya tsaya ya yi tadabburi sosai.
Ne yana buƙatan bincike, yana buƙatan dukka. Kuma ba abu ne misali wanda mutum zai gaya shi kenan ya tashi ya tafi. Lallai yana buƙatan, kamar yadda Alkur'ani gaba ɗaya yana buƙatan ya zamanto an ba shi lokaci, kuma an yi tadabburi a cikin shi, kuma an yi tahqiqi, an yi bahasi, a gane hakikanin muradin Allah subhanahu wata'ala, musamman game da ayoyin da aka samu saɓani a kansu wurin fahimta. Kenan wani aiki ne wanda yake na buƙatan lokaci sosai.
Gaskiya ne.
To amma a ƙarshe kuma dole a san su wane ne Allah subhanahu wata'ala yake nuhi domin a kasance tare da su, saboda umarni ne na Allah subhanahu wata'ala.
Tare da su ɗin,
Kuma hakan shine zai zamanto kenan ya sa mutum ya samu tsira.
Kuma idan mutane an yi duba, ai za a gano cewa su waye misali suka taɓa yin saɓo, su waye kuma ba sa yin saɓo a cikin al'amarin. Misali, kamar in aka dawo ɗan baya haka game da yadda Sayyidina Abubakar yake fassara shi wannan ita wannan aya ɗin, to yake cewa su ne waɗanda suka fita daga garuruwansu, suka yi waye da waye su, ya kafa wa Ansar, mutanen Madina, hujja akan shi wannan su ne kamata a bi. To kaga ai shi ma wannan ya zo da sarri a cikin wannan magana.
Eh, shine tunda akwai bayanai daban-daban.
Sosai. Tunda akwai bayanai da yawa da ayoyin suka zo da sadiƙai da sadiƙai da sadiƙai.
Tunda kamar misali nan wurin za mu iya ganin Allah subhanahu wataala umarnin shi umarni ne wanda yake mutlaq, ba tare da wani kaidi ba.
Gaskiya ne.
Kenan dole waɗannan da za a bi su kasance ma'asumai. In ba za mu manta ba, mun yi shigen irin wannan bahasin lokacin da muke bayanin wannan aya ta ulul amr. Kuna tunawa.
Ulul amri.
Mun ce Allah ta'ala ya ce ya
Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum.
Umarni nan wurin da kasancewa tare da ulul amr umarni ne wanda yake akwai itlaki a cikin shi ba tare da wani kaidi ba, wanda yake nuna dole su kasance waɗannan ulul amr ɗin su kasance ma'asumai. In ba haka nan ba, zai kasance kenan Allah ya wajabta abi mutanen da suke sabon shi. Wannan kuma walwalewa ne ga hadafi da kuma garada na Allah subhanahu wataala. Kenan akan wannan asasin, akan wannan aya ɗin, bai yiwa ya zamanto mutane ne wanda suke ba masumai ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam sun ce ɗaya daga cikin dalilan su da ke nuna wannan aya ɗin, wa'annan sadiqin ɗin dole su kasance masumai, saboda umarni ne wanda yake mutlaq ba tare da wani kaidi ba. Dole ya zamanto waɗannan sadiqin ɗin bin su bin Allah ne, saba musu sa'a Allah subhanahu wataala ne. Wanda kuma ya kasance haka, to dole ba a samun kuskure tare da shi, ba a samun zunubi tare da shi, ƙarami ne ko babba. Ba a samun shirka tare da shi tsawon rayuwar shi, kamar yadda muka tabbatar cikin aya ibtila, la yanalu ahdi zalimin.
Ahadi zalimin, na'am.
Kenan duk wanda ya taɓa yin zalunci cikin rayuwar shi, ko da ko wani na lahaza ne, kuma wani irin nau'i na zalunci, bai cancanci wannan makamin ba. Saboda haka madrasa ta Ahlul Bait alaihi wassalam ta tai akan cewa wanda ake ne da sadiqin a cikin wannan aya su ne a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Bait alaihi
Don da mun san cewa kaman ɓangaren wasu tafasir za mu iya samun an karkatar da ma'anan wasu hadisai don a tabbatar da aƙida. Misali wanda suka ce ma'a Muhammadin wa ashabihi, amma kuma akwai riwaya ma'a Muhammadin wa ahli baitihi. To haka kenan nan wurin misali wanda suka wurin sa sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam don su kore misali Ahlul Bait alaihi wassalam.
Ahlul Baiti.
Amma kuma wannan bai samun shiga, saboda mun muka duba misali lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi kadai ne wannan aya din take intibaki akan shi, saboda shi ne wanda ya kasance kenan wanda ya zamanto wajibi a bi shi. Wani shi ba wajibi ba ne misali a bi shi. To sannan kuma bayan shi Imam Ali alaihi salam, musamman in muka yi la'akari da ayoyin da muka karanta a baya, inda yake cewa wa li kulli qaumin had, cikin wannan aya ta innama anta munzir, kan cewa ya ce bika yahtadil muhtaduna min ba'di.
Alayhi salam. Na'am, Allahu akbar.
Kaga shi Muka haɗa da wasu ƙara'in da wasu dalilai, muna ƙara ƙarfafa wannan tunanin kan cewa lalle a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Kuma lokaci guda, lokaci yana Insha Allah.
Eh, ana nuna mun lokaci a karan kalla. Idan mun dawo sai mu dora a inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da yake ana nuna mun lokaci yayi da za mu koma hutu takaitacce. Idan mun dawo za mu sake komawa ga malam domin malam ya ci gaba inda ya tsaya. Ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma idan ba a manta ba, malam ya mana bayani akan abin da ya shafi wato wannan aya, to ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Su waye masu gaskiya ɗin nan wanda Ubangiji ke umarni wato a kasance tare da su? To insha Allah malam da yana ta mana bayanai a cikin tafasirai na manya-manyan malamai na Ahlus Sunna. Za mu koma gare shi domin ci gaba da inda aka tsaya. An akramakallah.
Kamar yadda muka yi bayani, wannan aya mai girma tana tabbatar mana da abubuwa da dama, musamman wanda suke ƙarfafa aƙida wadda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro a kai. Daga ciki akwai ishara kan cewa shi imami dole ya kasance masumi. Saboda da dalilin wannan ayan, la yanalu ahdi zalimi.
Zalimin, na'am.
Imamanci alkawali na Allah subhanahu wata'ala, wanda zai kasance azzalumi bai cancanta wannan makamin. Sannan kuma da dalilin wannan aya kan kanta kan cewa Allah ta'ala ce a kasance tare da masu gaskiya. Kenan kasancewa tare da masu gaskiya dole yana buƙatar ya kasance su masu gaskiyan nan su kasance masumai, saboda ya zamanto koyi da su ya inganta.
Na'am, wato idan ya kasance su suna saba Ubangiji, to su ba masu gaskiya bane ba kenan.
Na'am, ya za a ce ai koyi da su? Ba masu gaskiya bane. Sannan kuma bai wa ai koyi da su. Koyi da su ba zai kai mutum zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. Ba zai ba mutum sa'adan duniya da lahira ba. Kuma zai kasance ya walwale Allah abin nan garadakin Allah subhanahu wata'ala, bukatan Allah subhanahu wata'ala da kanshi na cewa ya zamanto kenan an bi shi kuma kada a sa'a masa. Ya kuma zai ce a bi wanda ya sa'a masa ko wanda yake sa'a masa? Bai yiwa kenan ya zamanto hakan ya haƙaƙa ya sa'a ma hikima na Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
To irin wannan tunanin zamu ga cewa ba mu kaɗai muka tayi ba a kan shi. Al misali, idan za ka yi murajan wasu tafasir na Ahlus Sunna, kamar tafsirin Mafatihul Ghaib, Tafsirul Kabir na Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin Hassan bin Hussein At-Taimi Ar-Razi, wanda ake ma laƙabi al-mulaqab bi Fakhruddin Ar-Razi.
Na'am, wato Fakhrur Razi.
Na'am. A tafsirin sha ishara kan wannan, inda yake cewa game da wannan aya din, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, inda yake bayanin masail, mas'aloli game da wannan aya din. Mas'ala ta farko ya yi ishara kan wannan, musamman game da abin da ya shafi kan cewa shi imam nan sadiqin kinga bancin lazim su kasance ma'asumai, dole kowane lokaci ya kamata ya zamanto an same su. Saboda a kasance tare da su. Kuma abin da ishara kan shi tun farko kan cewa ya Allah ta'ala zai ce a kasance tare da sadiqin kuma ba a san ko su wane ne ba. Sannan kuma ba zai takaita ba ga waɗanda aya ta sauka a zamanin su, kamar lokacin manzo da iyalan gidansa da sahabbai. Dole har zuwa ranar tashi alkiyama wannan aya yana aiki.
Wato akwai masu gaskiya.
Dole ya kamata akwai masu gaskiya wanda za a kasance tare da su. To shi a matsala na farko ya ishara kan wannan kan cewa annahu ta'ala amara almu'minina bil kauni ma'a sadiqin. Allah ta'ala ya umarci mu'minai da su kasance tare da sadiqin. Wa mata wajaba al-kaunu ma'a sadiqin fala budda min wujudi sadiqin fi kulli waqt. Kin duk lokacin da ya zama wajibi a kasance tare da sadiqin, kenan dole a nan wurin sai an samu sadiqin a kowane lokaci. To wannan yana daga cikin abin da ya ishara kan shi. Sannan kuma ya ishara kan cewa fakanatil aya dalatan ala anna man kana ja'iz al khata wajaba kaunuhu muqtadiyan biman kana wajibul isma. Wato abin da muke ishara kan shi kan cewa dole wannan sadiqin su kasance masumai. Yana cewa kenan wannan aya din tana nuni akan cewa wanda ya kasance yana iya kuskure kuma yana yin kuskure din, ya zama wajibi ya zamanto yana koyi da wanda ya zamanto isman shi wajibi ne, wanda ya kasance kenan ma'asumi ba tare da wani Wani ja ba. Kenan wanda yake ba masumi ba, kula abin da maganar shi, abin da yake ne, wanda yake ba masumi ba dole ya zamanto shine yake koyi da wanda yake masumi. Wannan abin da aya take ishara kan shi kenan.
Ko da ko komai tsufansa, ko da shi ma'asumin bai kai girmansa ba.
Dama. Saboda haka kenan sai ke cewa wa humul ladhina hakama Allahu ta'ala bi kaunihim sadiqin. Wannan masuman kuma su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta da kasancewansu sadiqin. Fa haza yadullu ala annahu wajibun ala jaiz al khata kaunuhu ma al ma'sum. Kamar na ƙara maimaita maganan kan cewa wannan ya nuna kenan wajabcin wajibi ne akan wanda ya kasance yana kuskure ya koma ma wanda yake masumi, Ya kasance tare da shi.
baya kuskure.
Ma al-ma'sum an al-khata hatta yakuna al-ma'sum an al-khata mani'an li ja'iz al-khata an al-khata. Har sai ya kasance kenan shi ma'sumin ya kasance kenan ya kare shi wanda ya halatta kenan ya yi sabo daga wannan sabon da za yi, ko wanda ya kamata ya kuskure daga wannan kuskure din. Watan kenan in yayi koyi shi ma'asumi dole za a yi koyi da shi ne. In aka yi koyi da shi, tun da shi baya kuskure, to zai zama to abin da aka yi koyi da shi kenan ba kuskure ba ne. Kuma a nan wurin ya hana shi mai kuskure ya zamanto ya afka cikin kuskure. Amma akasin haka kuma ba zai ba da isma ba kenan, ba zai ba da kariya ba daga kuskure. Ka gani? Sai ke cewa wa hadhal ma'ana qa'imun fi jami'il azman. Wannan ma'anan kuma yana nan a kowane zamani, don da shi yana taya akan tunani daban-daban, amma ƙarshen magana yake cewa fa wajaba husuluhu fi kulli azman. Ma'ana kowane zamani ana buƙatuwa ya zuwa ga sadiqin, ma'asumai wanda za a koma musu. Kenan dole ya zamanto an same su. Wannan makaranta ce ta malami na tafsiri.
Na tafsiri. kuma ahli sunna suna ji da shi
Na Ahlus sunna sosai. Yake faɗin wannan maganan, kuma wannan maganan ya yi daidai da abin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta akan shi kan cewa dole ne zamanto kowane zamani akwai masumi. Sannan kuma hakanan dole shi abin da ya zamanto kenan shi wanda za a koma ma ya kasance masumi.
Gaskiya ne.
Kuma sadiqina a nan wurin lalle kawai yana nufin masumai ne. Saboda ya za a ce mutum kai koyi da wanda yake shi yana kuskure? Da me za ka yi koyi?
Gaskiya ne.
Da kuskure kenan.
Gaskiya ne.
Dole za ka yi koyi da wanda yake baya kuskure da saboda ya zamanto ka yi koyi da abin da yake gaskiya kuma abin da yake muradin Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ci gaba da bayanai daban-daban wanda kusan abin da ya kai zuwa gare shi za mu ba da ansa a kan shi. Yana ta yi akan cewa yana ma su makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, musamman 'yan Shi'a, yana musu raddi, yana cewa nahnu na'tarif, kamar da yake cewa qawluhu lima la yajuzu an yakuna al-murad huwa kaunu al-mu'min ma'a al-ma'sum mawjud fi kulli zaman. Me zai hana, kamar wanda suke cewa me zai hana, kamar tambaya ne kenan ko ishkal, me zai hana ya kasance kenan ma'anan wannan ayan shine ya kasance mumini ya kasance tare da masumi wanda zai kasance kenan yana nan a kowane zamani. Wannan maganan zai yi kama da maganan da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta taya kai kan cewa kowane zamani akwai imam, kowane zamani akwai imami, kuma wannan imamin masumi ne, kuma shi ya zama wajibi ya zamanto an bi shi. Sai yake cewa ga wanda zai faɗi wannan abin, sai mu ce nahnu na'tarif, qulna nahnu na'tarif bi annahu la budda min ma'sumin fi kulli zaman. Za mu ce masa na'am, mu ma muna itirafi da wannan kan cewa dole ne ya zamanto a kowane zamani akwai masumi. Illa anna naqul, sai dai cewa mu ga abin da muke cewa nan wurin ya fara bayani game da abin da tunda ya ce dole kowane zamani a samu sadiqin kinga, kuma dole wannan sadiqin kin su kasance masumai. To su wane ne kenan nan wurin? Shi magana da zai ce akan shi nan wurin kenan dole ya bayyana ra'ayin shi su wane ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan wani zai ce to ya ta kenan kan ra'ayin Shi'a ko yaya.
Yan Shi'a,
To shine ke cewa zalikal ma'sum huwa majmu'ul umma.
To fa.
Ke cewa to wannan ma'asumin da muke cewa dole ya zamanto an same shi ne majmu'ul umma, Wato tarin ita al'umma.
To fa.
Ko wa antum taquluna zalikal ma'sum wahidun minhum. Kaman kina magana da yan Shi'a. Ku kuna cewa ma'asumin nan ɗaya daga cikin al'umma ne.
Mu kuma muna ce a ba mutum guda ba ne, majmu'a ne.
To fa.
Ga abin da yake ishara kan shi. Fa naqul hadha thani batil. Mu ce wannan magana na biyu na cewa dole ya zamanto kenan zalikal ma'sum wahidun minhum, wannan batil ne, ba daidai ba ne. Li'annahu ta'ala aujaba ala kulli wahidin min almu'minin an yakuna ma'a as-sadiqin.
Na'am.
Saboda Allah ta'ala ya wajabta kan kowane mutum ɗaya daga cikin mu'minai kenan ya kasance tare da sadiqin.
Na'am.
Wa inna ma yumkinuhu zalika law kana aliman bi anna zalika as-sadiq man huwa.
To.
Wannan yana yiwuwa ne lokacin da ya fahimci cewa wane ne wannan sadiq ɗin.
Na'am.
Kamar magana da muka yi ishara kan shi kan cewa tunda Allah ta'ala ya ce wajibi a kasance tare da masu gaskiya, dole a san su wane ne.
Gaskiya ne.
Saboda in har ba a san ko su wane ne ba kenan wannan umarni kenan babu hikima a cikin shi. Ya Allah ta'ala zai umarni da mutanen da ba.
Na'am.
To shi ma kasan kamar abin da yake son ya ce kenan, kamar kenan ku mabiya na madrasa na Ahlul Bait alaihi wassalam, in kun ce Imam, ma'anan wannan aya din shine kowane zamani dole a samu mutum ɗaya wanda shine Imam za a koma masa.
Na'am.
Ba a san ko wane ne ba. Shi abin da yake cewa kenan.
Shi abin da yake faɗa kenan.
Amma in aka ce majmu'a na al'umma, to wannan kenan hakan din yayi.
Majmu'a ne. Na'am.
Ana iya sanin kenan su wane ne aka ce abi.
Na'am.
Saboda haka lal jahil bi annahu man huwa. Kenan ba wanda zai kasance kenan ya jahilce wane ne wannan ma'asumin ba.
Na'am.
Falau kana ma'muran bil kaun ma'ahu kana zalika taklif ma la yutaq. Kenan in har an ce abi wani wanda ba a san ko wane ne ba, kenan wannan ma'anan shi an kallafa maka abin da baka iyawa. Wannan kuma zalunci ne.
To.
Allah ta'ala bai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha.
Ga Allah zai kallafa maka cewa ka bi wani wanda baka san wane ne ba shi.
To fa.
Kuma in ka ƙi bi, dama azaba zai biyo bayan wannan. Kenan yana ganin ke wannan abin bayewa kuma haka al'amarin yake.
Na'am.
Kenan wa annahu la yajuz. Kuma hakan din bai halatta ba Allah ta'ala ya kallafa maka abin da baka iyawa a haƙƙin Allah subhanahu wataala. Lakinna la na'lam insanan mu'ayyanan mawsufan bi wasfil isma.
Na'am.
Yake cewa sai dai mu ba mu san wani ba ayyanannen mutum wanda yake mausufan ana sifanta shi da sifa na isma. Ba mu san wani za a ce ga wani nan masumi ba.
Akaram kallah yana tafiya yana warwara.
Eh, misali, Ya ɗauko hanya tiryan tiryan, tsakiyan hanya kuma ya samu matsala.
Tafka da warwara. Ya samu matsala.
Na farko kan cewa dole ne su wannan sadiƙai na a same su a kowane zamani.
Na'am.
Dole ne kuma wannan sadiƙai na su kasance ma'asumai.
Na'am.
Amma nan wurin yana cewa su wane ne ba a san ko su wane ne ba, saboda haka majmu'an al'umma ne.
Ya ce taron majmu'a ne. To kuma nan kuma gashi inda ya faɗa.
Na'am. Akan wannan asasin kenan kuma abin da yasa ba za su yadda kan cewa ba wani mutum ne ayyananne wanda ya kamata a bi, saboda ba su san wani ba wanda yake ayyananne wanda za a cewa wannan ma'asumi
Ma'asumi ne in dai ba Ahlul Bait ba.
Wannan tunda baya kan hanyar Ahlul Baiti, shikenan a mahangan su ba su yadda da wannan ba.
Na'am. To yanzu sai dai a tafi haka kenan kai tsaye.
Amma misali Dan misali baka sani ba shi yake nuhi misali wani bai sani ba.
a tafi da kakaka. Ina ba zai yiwu ba.
Musamman ma a makarantu na sauran makarantu na musulunci sun tai akan cewa imamansu masumai ne, kuma su ne makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Gaskiya ne. Alaihi salam. In ku ba ku gane ba to su sun san su ne.
Kuma sun kawo dalilai sosai akai.
Sosai.
To ga abin da yake cewa. Saboda haka wal ilmu bi anna la na'lamu hadha al insan hasilun bi darura. Saboda haka a ilmance mu san cewa ba mu san cewa akwai wannan mutum ba yana nan tabbace a darurance. Kenan fa thabata anna qawlahu wa kunu ma'a sadiqin zai hidda natija kenan. Duk wannan muƙaddaman da ya gabatar kan cewa tunda ba san wani ayyanannen mutum wanda za a cewa wannan masumi ne ba.
Na'am.
Sannan kuma tunda hakan ne Allah ta'ala ba zai kallafa maka ba bin irin wannan mutumin saboda taklif ne bima la yutaq.
Baka san shi ba.
Hakan din bai halatta ba akan wannan asasin. Saboda haka aya kunu ma'a sadiqin laisa amran bil kauni ma'a shaksin muayyan.
To fa.
Kenan ba umarni ba ne na a kasance tare da wani mutum ayyananne.
Ikon Allah.
Kamar yadda su shi'a suka ce.
Yanzu duk misali ita wannan ayar ya goge ta kenan misali. Ya harrafa ta.
Zai aza ta daidai yadda za ta yi daidai da aƙidansu kuma ya kauce ma aƙidan shi'a.
Ra'ayinsa ya zo. Subhanallah.
Kenan walamma batala haza, Tunda ya yi ibtalin duk wannan tunanin wanda ya muwafaka da shi a nazarinsa, baqiya anna al-murad minhu al-kawn ma'a majmu'il umma. Kenan abin da zai saura shine kenan a kasance tare da
tare da majmu'an mutane.
Sannan kuma wa zalika yadullu ala anna qawla majmu'il umma haqqun wa sawab wala ma'na li qawlina al-ijma' illa dhalik. Yace wannan yana nuhi kenan maganan majmu'in wannan al'umma gaskiya ne kuma shine abin da ya dace. Akan wannan asasin kenan babu wani ma'ana ga maganan da muke cewa ijma'in al'umma hujja ne illa wannan.
To akramakallah, yanzu misali shi Fakhrul Razi da yake wannan bayani, akramakallah, majmu'ar mutane gaba ɗaya su ne masu gaskiya kenan, su ne ba sa sabawa?
Ba majmu'ar mutane ba, wasu mutane daban cikin al'umma. Tunda yanzu na kama ganin ijma'i, ya ce abin da suke nihi da ijma'i, tunda su ijma'i a wurinsu kamar da muka sani a mazhabobi na addini, masadir na istinbatin hukunce-hukunce na shari'a, akwai ijma'i a ciki. To su abin da suka tai akan cewa ijma'in al'umma hujja ne, suna kafa hujja da hadisin cewa la tashtami ummati ala khata. Inda abin da ne ishara akan al'umma, amma suna ne da ya fuqaha ɗinsu ne. Abinda malamai suka haɗa kai akan shi hujja ne. Kuma kamar ayat ta ce kenan a kasance tare da su ne a kowane zamani. Saboda haka abin da suka haɗu a kai to shine abin da yake shari'a, kuma wannan ba ɓata ne ba. Iyakar istidlalin shi kenan game da wannan aya ɗin. Kaga ya kore abin da su makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suka ce a kai shi, yanzu ya ɗora nashi. To amma ta ya za mu kore wannan tunanin da ya kawo kuma ya zamanto mun tabbatar da cewa kenan abin da mu muka tai a kan shi shine daidai? Shine kan cewa in aka ɗauka game da abin da ya shahi wannan istidlalin da ya kawo kan cewa ana nuhin kenan majmu'in umma, ba yana nuhin kenan ba mutum ayyananne a kowane zamani. Babu dalili na farko, babu dalili akan cewa su waɗannan ma'asumai ne. Saboda da kansu sun ce yana yiwa su yi kuskure ko bai yiwa.
Sosai.
Fuqaha suna kuskure. Tunda shi ne ma abin da suke cewa misali wanda ya ijtihadi, man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Su da kansu yin itirafi kan cewa waɗannan mutanen suna kuskure, fuqaha suna iya su dace da abin da yake shine waƙi na muradin Allah subhanahu wata'ala, suna iya kuma su kuskure. Sai dai kuskuren su zai zamanto kenan an gafarta musu shi.
Na'am, shine ya samu lada ɗaya.
Eh, shi za a samu lada. To akan wannan asasin kenan zai tabbatar man da cewa waɗannan ja'izul khata ne. Shi kuma cikin bayanin shi da ya gabata kan cewa duk wanda ya kasance ja'izul khata bai yiwa ai koyi da shi. Saboda kenan wannan ba zai hana a afka ba a cikin kuskure ba.
Yana sabo kenan.
Kenan wurin za mu riƙe ishkali akan shi. Sannan in muka koma zuwa ga maganar da yake cewa su ba su sani ba kan cewa akwai wani ayyanannen mutum wanda za a cewa wannan masumi ne, sai mu ce ku koma mana zuwa ga bayanan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wanda su kaɗai ne suka ce imamansu masumai ne, kuma suka kawo dalilai a kai. Me yasa ba ku duba wannan dalilan ba?
Ba za a bi wannan hanya ɗin ba ta makarantar tasu.
Na'am, kuma dalilai masu ƙarfi sosan gaske, kuma cikin Alkur'ani kuma cikin sunna, kuma da na hankali. Ya za ku ce ba ku san ba wani ayyanannen mutum wanda yake ma'asumi, barantana ku bi shi? Kaga dun ana ganin alaman kenan akwai son rai cikin al'amuran. Kaman ka ce a kawai kai makarantarka kawai ka sani, sauran makarantu ba za ka duba ba.
Ba zai wannan Eh, to wannan ba hujja bane.
Kuma ka zo ka yi iddi'ai ka ce babu wanda ya ce haka nan a makarantanka.
Gaskiya ne.
In kana son kana aika wannan iddi'ain, ka ce misali a makarantanka babu wanda ya ce kan wannan tunanin, wannan a makarantanka ne, ba shi kuma yake kore abin da ya tabbata ba da dalilai ingantattu a wata makaranta.
Gaskiya ne.
Kenan wannan magana in ta ba ta samu shiga ba, kenan dole yana buƙatan dole akwai masumi a kowane zamani, kuma ayyananne ne kuma sananne.
Gaskiya ne.
Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi bai san shi ba. Abin da ya kamaci mutum shine zamanto ya yi ƙoƙarin sanin wane ne.
Kuma ya yi amfani da dalilai ingantattu na fahimtar wane ne wannan ma'asumi. Sannan idan muka koma ma sauran ƙara'in da kuma dalilai wanda malamanmu suka yi bayani akan su kan cewa hadisan da muke da su, misali ɓangaren mu wanda suka zo a cikin littafanmu, sun nuna cewa wanda ake nufi da sadiqin manzo ne da iyalan gidansa. Kuma wasu hadisan sun nuna Imamu Ali alayhi salam ne. Irin waɗannan hadisan kuma an same su kuma a cikin littafanku. Nan wurin an samu ittifaki. Kaga ba wai ruwayoyi ba ne wanda za a ce misali wannan makaranta ta kaɗaita da shi ba, tana a ce wannan hujja ne gare ta, ko kuma a ce ita ta ƙirƙiri abinta. Hakanan kuma ba wasu ruwayoyi suka tabbata a wata makaranta wadda za a ce wannan hujja ne gare su, misali a ce makarantar Ahlus Sunna ko makarantar Shi'a. Kenan abu ne wanda an samu ittifaki a kan shi. Yanda wannan ruwan suka zo a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa manzo da iyalan gidansa ake nuhi, ko a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ake nuhi, ko Imam Ali ake nuhi, haka wannan ruwayoyin kuma sun zo a cikin littafan sunna. Amma su ruwayoyin da suke cewa ma Abi Bakr na Umar misali ba zo a ruwayoyin mu ba. Kenan su sun kaɗaita da shi, wannan hujja ne a wurinsu. Tare da cewa wasu ma daga cikin malamansu suna ƙaryata waɗannan bayanan. Kamar su muka ɗauki maganan Fakhrul Razi da yake cewa wa'annan dole su kasance ma'asumai. Ya zai ce misali su Abubakar da Umar ma'asumai ne? Babu wani daga cikin Ahlus Sunna wanda yake iddiyayin cewa ma'asumai ne.
Gaskiya ne.
Na'am, duk da suna mu'amala da su mu'amalan ma'asumi. Amma dai babu shi a cikin aƙidan su kan cewa wannan ma'asumai ne.
Su ma in ka tambaye za su ce suna kuskure.
Saboda haka kenan akan wannan maganan tashi wannan hadisan zai kasance kenan a gunsu ma akwai malaman da ba su yarda da shi ba. Saboda haka kenan za mu ga kenan mu ɓangaren limamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam muna da hadisai wanda suka nuna limamanmu ne na Ahlul Bait alaihi salam. Hakanan kuma a makaranta ta Ahlus Sunna akwai hadisai wanda suka nuna limamai ne na Ahlul Bait alaihi salam.
Alaihi salam.
Kenan wurin mun samu hujja a ɓangaren mu kuma mun samu hujja a wurinsu. Alhali su wurin su abin da suka zo da shi kawai su suka kaɗaita da shi. Sannan akan aƙidan su ma akwai malaman da ba su yarda da wannan ba. Kenan bai yiwuwa ya zamanto wannan dalilin nasu ya tabbata. Sannan me yasa bai yiwuwa a ce yana nuhin muhajirin ne misali? Kamar yanda kamin ya zamanto mun yi ishara kan wannan, zai fi dacewa zamanto mu ambaci maganan wasu malamai daga cikin malamansu Da suka yi magana kan rashin ingancin wannan abin da suka tai a kan shi.
da suka yi magana.
Don mu gani. Alal misali, kamar za mu koma zuwa ga ma'abocin Tafsirul Manar. Za mu iya ganin akwai Tafsirul Qur'anul Hakim wanda aka fi sani da Tafsirul Manar na Muhammad Rashid bin Ali Rida bin Muhammad Shamsuddin bin Muhammad Bahauddin bin Mulla Ali Khalifa Alqalamuni Al-Husaini, wanda ya wafati shekara na 1354 na hijira. Shi ma akwai isharori da yawa da yi game da abin da ya shahi wannan aya ɗin da kuma manganu da aka tai a kansu. Almisali ya ce wa sadiqun humul mu'tasimuna bis-sidq. Ma'ana shine wanda sadiqun su ne wanda suka yi i'tisami da gaskiya, wanda suka yi riko da gaskiya, wal ikhlas, da ikhlasi, fi jihadihim, a cikin jihadinsu, idza jahadu, wa fi uhudihim idza ahadu, cikin alƙawulansu idan suka yi alƙawli, wa fi aqwalihim wa wu'udihim, hakanan cikin wanda suka iltizami da gaskiya cikin manganunsu da kuma alƙawulansu, idza haddathu wa wa'adu, lokacin da suka yi magana ko suka yi alƙawali, wa fi taubatihim idza aznabu, hakanan wanda suka yi gaskiya a cikin tubansu lokacin da suka yi zunubi, aw qassaru, ko kuma suka takaita. Wal munafiquna didduhum fi zalika wa ghairihi, hakanan kuma su munafikai su suna kishiyantan sadiqun ne. Kenan su munafikai ba su da duk wannan sifa ɗin, saboda abin da ke ishara a kansa. Sannan sai ishara kan cewa Game da ainihin wato wannan aya din,
Na'am.
yana cewa alal misali wa kunu ma'a sadiqin, shi ma ishara ga abin da wanda suka gabata. Yana cewa ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake ce sallallahu alaihi wa alihi, ma'a Muhammadin wa ashabi, tare da manzo da sahabbansa.
Na'am.
Wa qala Sa'id ibn Jubair, hadisan da muka karanta gaba, wa Dhahhak ma Abi Bakr wa Umar.
Na'am.
Wa Ibn Abbas wa Abu Ja'far ma Aliyin. Nan shi ya yi ƙoƙarin ya kawo dukan manganu.
Na'am.
Kenan akwai wanda suka ce tare da manzo da sahabbansa, tare da Abubakar da Umar, tare da Imamu Ali.
Na'am.
To sai yake cewa wal haqqu a ra'ayin shi annaha ammatun, ce wannan aya din sadiqun amma ce, ana ta gama duk waɗannan.
Na'am.
Kama qala Ibn Umar fi ahdi, kamar yadda shi Ibn Umar ya faɗa a lokacin shi.
Na'am.
Wa mithluhu yuqala fi sadiqina min ba'di, irin haka ake faɗa kenan cikin sadiqin min ba'dihi, bayan shi.
Na'am.
Sai kuma ya ishara kan cewa wa anna thalathata allazina nazalat fi qissatihim yadkhuluna fi umumiha dukhulan awwaliyan.
Na'am.
Kuma wannan da muka yi ishara kansu kan aya ta 118 ne, wa ala thalathati allazina khulifu, su ma suna shiga cikin umumin wannan aya din, shiga wanda yake awwali, kamar yadda yake ishara.
Na'am.
Sai ce wa anna Aba Bakrin wa Umar wa Aliyan afdalu min ha'ula'i thalatha.
Na'am.
Amma Abubakar da Umar da Ali sun fi wa'annan mutane guda uku. Wa a'raqu fi sidq wa akmal, kuma sun yi kamala a cikin gaskiya. Amma sai yake cewa walakinni ashummu min ar-riwayatain ra'ihata wad'in nawasib war rawafid.
Na'am.
Shi ma yana mafi yana da mawqif da abin da ya shahi yan Shi'a. Yake ce yana jin ƙanshin an aza hadisai ɓangaren Nasibawa da kuma ɓangaren Rawafid. Watan kenan akwai Nawasib wanda suka aza ƙiyayya akan Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am.
Suna ƙoƙarin su ce ba Imam Ali ba ne, ba kuma Ahlul Bait ba ne.
Nasibai kenan.
Akwai kuma Rawafid wanda su kuma ba su yadda da halifancin wanda suka gabaci Imam Ali alaihi salam ba, Shi'a kenan, makaranta ta Ahlul Bait.
Su ne 'yan Shi'a.
Su ma sun aza sun ce Imam Ali ne da kuma a'imma ɗinsu.
Na'am.
Kenan shi a tunanin shi yana ganin kowane ɓangare sun aza magana.
To akramakallah. Da yake lokaci, ana nuna mun lokaci.
Lokaci Okay, to.
Sosai.
Kenan za mu tsaya kenan a wannan magana tashi.
Na'am.
Kan yana tuhuman ɓangare guda biyu kan cewa sun aza don su ayyada aƙidansu.
Na'am.
Kuma za mu ci gaba da karanta bayanin da ya yi, musamman wanda yake walwale abubuwan da muka ambata a cikin sauran littattafai na tafasiri a makaranta ta Ahlus Sunna.
Na'am. Na'am. Na'am, insha Allah. Allah kai mako na gaba sai ya ɗora mana inda aka tsaya.
Ya Insha Allah.
Insha Allah masu kallon mu, a nan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe, wato zango za mu koma zango na biyu kenan na hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dawo gare ku domin mu buɗe layukan waya kuma ku ba da naku gudunmawar a ciki. Ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, mun sake dawowa gare ku, barkanmu da wato dawowa daga hutu da muka tafi na rabin lokaci. Yanzu mun dawo, za mu shiga abin da ya wato ya rage mana a gaba kenan. Wato akwai tambayoyi da aka yi makon da ya gabata, kamar mutum biyu haka, amma sunansu ne haka mun manta. A karamakallahu, ba wasu bayan Allah guda biyu sun yi tambaya ban ba su amsa ba.
Sosai.
Ɗaya ya yi tambaya akan menene hukuncin mutumin da wato bai yi tamassuki da Ahlul Bait ba, ma'ana har girmansa ya zo kuma hujja ta zo gare shi amma kuma bai yi riko gare shi ba.
Bai riko da Bait alaihi Na'am.
Sai kuma tambaya ta biyu shine mutumin da ya kasance cewar mutanen da kamar misali yan uwan makaranta ta Ahlus Sunna ko wasu ba sa ambatar Imam Ali ko kuma dai wani abu dai da makancin haka, na fahimci tambayar.
Haka ne.
Na'am.
Game da tambaya na farko, za mu iya cewa misali wanda bai yi riko da Ahlul Bait ba alaihi wassalam, ko bai riko da Alkur'ani ba a matsayin tsarin rayuwa, sai ya riƙe wasu abubuwa daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana da tafsil, dole muna son mu san misali akan wani asasi ne bai yi riko da su ba.
Na'am.
Bai yi riko da Ahlul Bait ma da kuma Alkur'ani ba akan asasin bai san su ba ne.
Na'am.
In akan wannan asasin ne, in bai san su ba yana da uzuri, in har ya zamanto bai iya sanin su.
Na'am.
Yana da abubuwan da suke hana shi ya zamanto ya kai gare su.
Na'am.
Kenan wurin zai kasance kenan shi jahili ne ƙasir.
Na'am.
Ya kasa sanin Menene gaskiya kuma bai iya kaiwa zuwa gare shi. Ana da uzuri kan abin da ya mutu a kan shi, gwargwadon abin da ya rayu a kan shi. Madaman hujja bai zo a kan shi ba, wa ma kunna mu'azzibin Saboda haka akan wannan asasin yana da uzuri.
hatta nab'atha rasula.
Amma in har hujja ta riga ta bayyana masa kan cewa Ahlul Bait alaihimus salam su ne manzo ya ce abi, hujja ingantatta, kuma Alkur'ani shine ya kamata ya zamanto tsari na rayuwa, sai watsi da su ya kama wani abu daban, wannan baya da uzuri wurin Allah subhanahu wataala. Ba wanda yake shakkun kan cewa irin wannan mutum baya da wani uzuri. Kenan akan inadi ne da kuma ganganci ya kauce ma Alkur'ani da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma game da tambaya ta biyu, ga waɗanda suke ganin cewa misali akwai mutanen da in ba su son su ji an ambata musu Imam Ali alaihi salam, ba su son su ji kwata-kwata. Su ma ɗin za mu ga cewa akwai waɗanda an riga kamar ta'assubi ne wanda yake kamar suna koyi da malaman su ido ruhe.
Ma'ana Hassada.
Hey, ido ruhe. Misali za a ce musu kada ku saurare su.
Na'am. Kada ku ji wa'azin shi.
Kenan shi da ya ji kana magana kan Imamu Ali, dama an ce mai kai ya saurara, sai ya kauce. Akan wannan asasin yake yi. Akwai kuma wanda ya sani amma bai son ya ji saboda adawa da Ahlul Bait alaihi wassalam.
La hawla wala quwwata. Duk wata falala tasa ta matsayinsa ya sani amma
Na'am. Wannan baya da uzuri. Shi ma wanda zai bi maluman shi ido ruhe ya kamata ya buɗe idon shi. San cewa ba malaman shi ba ne kawai addakwai, akwai kuma wasu maluma. Ya kamata akalla ya ji me suke gayawa.
Haka ne.
Kuma yana buƙatar ya yi ta hakiki, ya bincika, ya san menene gaskiya, wa ke haɗin gaskiya. Saboda ai cikin al'amura na yau da kullun na duniya ba haka yake mu'amala ba da su.
Gaskiya ne.
In ya ji wasu sun haɗe wani abu magana, yana buƙatar ya haƙƙaƙa misali cikin maganganun wasu kuma wanda ba waɗannan ba, don ya san tsakanin waɗannan maganganun guda biyu ko kuma maganganu masu yawa menene gaskiya kuma menene abin da zai zaɓa. Yasa dole yana buƙatar ya yi bincike kuma ya sa hankalin shi kuma ya yi karatu, ya san menene gaskiya kuma ya zamanto ya bi gaskiya. Wannan shine a taƙaice.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Da fatan kuma su waɗanda suka yi wannan tambaya Allah ya sa sun ji waɗannan amsoshin da malam ya bayar kenan.
Insha
Yanzu za mu shiga kuma kai tsaye sakonnin da kuka turo mana kafin mu samu waya. Sakonmu na farko daga Sa'idu Bomo Zaria ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Malam Mustapha Sa'id da mai jawabi shekaru na Allah ya biya, Allah ya ƙara wa jagora hafizahullahu kariya da lafiya, ya kwato mana jagora Sa'id hafizahullahu. Naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai.
Saka alheri.
Maryam Umar ta ce, assalamu alaikum, ina yawa mai gabatarwa malam da malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da hasken makaranta, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi. To malama Maryam, mu ma muna jin daɗi sosai.
Allah ya saka alheri.
Sai saƙon da ya shigo mana daga Ibrahim Zamfarawa Funtuwa ya ce, assalamu mai gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi, a gaida mana Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Harun Abdulsalam, daga naku shine Alhaji Ibrahim. To madalla Alhaji Ibrahim. Sai saƙonmu na gaba, Abdullahi Girgir Yobe ya ce, assalamu alaikum, Abdullahi Girgir Yobe, mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Muslim da fatan Allah ya ƙara basira, a tashi lafiya, Abdullahi Girgir Yobe. To saƙonmu na gaba ya fito daga Muhammad Awwal Kamal ya ce, assalamu alaikum, salam malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna, a gaishe min da sauran malamai daga Alwilaya TV Hausa, na Alwilaya TV Hausa. To sai saƙonmu na gaba da ya shigo daga wani bawan Allah da nambarsa ta ƙare da 039 ya ce, salam malam, ta yaya matafiya zai rama sallah? To wannan abin da ya shafi fiƙihu ne, kuma malamin da yake bayani akan fiƙihu insha Allah gobe zai baka amsa, ko kuma kai tambaya ka kasance tare da su insha Allah. To saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah ya ce, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi malam, muna jin daɗin waɗannan shirye-shiryen naku. To masu kallon mu, da yake wannan wayar da ake ciki hannuna saƙo ne ake turowa a karanta, ba kira ake ba, da za a daure Na'am, sai a daure sai a kirawo layukan da ake kiran waya kenan. Yanzu ana nan ana sauraron ku, in kun kira za mu amsa muku. To saƙonmu na gaba ya fito daga Ɗalha Ɗanladi, ya ce assalamu alaikum, muna godiya sosai da wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi, ku tashi lafiya. To saƙonmu na gaba ya fito daga wani bawan Allah, ya ce assalamu alaikum, a kullum naku Alwilaya TV Hausa, ni ne Ibrahim. Ya ce ina muku fatan alkhairi, ina jinjina, don Allah ku tura mana waƙar Imamu Ali. To wannan waƙa yake so a tura masa. Muna jin daɗi mu ma. Allah ya sa mai tura maka waƙar ya ji sai ya tura maka. Saƙonmu na gaba daga Umar Jibrilla, ya ce salam Alwilaya TV Hausa, ku taimaka ku sa ni a group ɗinku. To shi kuma wannan shi ma a group yake so a saka shi. Insha Allah za a saka ka, mu kula da shi wannan sakawa ɗin. To saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare 442, ya ce salam akwai. To shi ma wannan waƙa yake nema. To kuma dai saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare da 80, ya ce na'am. Saƙonmu na gaba ya fito daga Khalid Aliyu Zaria. Salam, malam, muna jin daɗin wannan naku karatun, Allah ya ƙara lafiya da juriya, daga Khalid Aliyu Zaria. To Malam Khalid, muna godiya sosai da sosai. Kuma masu kallon muna sauraron ku, wato ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin wannan shiri. Insha Allah muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Saƙonmu na gaba ya fito daga Sadiq Umar Sokoto, ya ce salam Alwilaya TV Hausa, don Allah a isar min saƙon gaisuwa ga malam. To malam daga Sadiq Umar Sokoto. To muna tare da Sani Mu'azu akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam Malam Sani Mu'azu, barka da ƙoƙari.
Barka da ƙoƙari, barka da himma.
Yawwa yawwa, barka ka dai, ina gajiya, ya al'amura, ya ayyuka?
Sai ce mana da magajin manzon Allah na hakika.
To insha Allah. To insha Allah malam yana ji.
Saka muku da dubin alheri da wannan ƙoƙari da ake, a gaishe mana da Malam Abdulsalam.
Insha Allah.
Sai muna miƙa godiya.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A cikin nasuwa hankali.
Na'am.
Wannan maudu'i wanda aka
Na'am.
Basira.
To masha Allah.
A tashi lafiya malam, a gaishe mana dukkan yawa 'yan Alwilaya malam.
Allah ya saka alheri.
To masha Allah, muna godiya insha Allah.
Allah ya saka
Muna godiya. To madalla. To saƙonmu na gaba ya fito daga Alhaji Bala Yangur Yobe. Ya ce salam, ina yi wa malam godiya, Allah ya ƙara basira. To madalla, Malam yana jin daɗi.
Tare da su.
To saƙonmu na gaba ya fito daga, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara ɗaukaka da hazaƙa, muna jin daɗin kasancewa da ku. Saƙo daga Sadiq Umar Sokoto. To Malam Sadiq Umar Sokoto, mu ma muna jin daɗin kasancewa tare da ku, muna jin daɗi sosai da sosai. Saƙonmu na gaba ya fito daga, ta wannan saƙon dai bai shafi abin da muke tattaunawa ba. To akaramakallahu, kusan ko ana samun matsalar waya ne haka da yake yanayin kiran sai a hankali. To Allah ya sa dai abin ya kiliya yadda ya kamata.
Insha Allah.
Saƙonmu na gaba yanzu da ya shigo shine daga lambar da ta ƙare 49, ya ce assalamu alaikum, sannunku da aiki, Allah ya kare ku, amin. Malam Dauda daga Ghana Kumasi. To Malam Dauda daga Ghana Kumasi, mu ma muna jin daɗi. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan addu'a da kai mana. Sai mune muku fatan alkhairi, saƙo daga Ibrahim. To madalla, mu ma mune maka fatan alkhairi, mun ji daɗi kuma sosai da sosai.
To kusan dai saƙonnin da suka shigo mana kenan. Masu kallon mu, a ci gaba da ba da ƙoƙari wajen yin kira ɗin sosai da sosai. Muna jin daɗin tare da ku kasance mu. Kusan abin da
Muna yi mu ɗan ƙara kenan game da bayanin da ya gabata.
Sosai.
To kaman dai ba za mu manta, muna bayani ne game da abin da ya shahe shi ma'abocin Tafsirul Manar. Inda yake bayani game da abin da ya shahe wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Na'am.
Mun ce shi bayanin wannan malami, duk da malami ne na sunna kuma yana daga cikin malamai na kusa-kusa.
Akramakallahu, da yake saboda raunin network ne, muna fama da matsala na network kenan, wato na kira. Masu kallon mu, muna baku haƙuri, kuna kira sosai saboda yanayin wato rauni na network ɗin, ba zai yiwu ɗaga wayar taku ta ɗagu yadda ya kamata ba, tana yi tana shigowa tana yankewa. To amma muna baku haƙuri, ku ci gaba da kira ɗin, insha Allah muna tare da ku.
Su dace insha Allah.
Na madalla. Bismillah.
Na'am. To kamar shi malami ne na sunna kuma yana daga cikin malamai wanda za mu iya ganin kamar kusa-kusa daga cikin shekaran wafatin shekara 1354 kamar da muka ishara. Shi ma ya bayani game da abin da ya shahi wannan aya din.
Wannan aya din, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha
Kuma na'am, ya yi ishara kan cewa ta sauka akan sadiqun, yana nufin manzo da sahabban shi. Yana nufin Abubakar da Umar, yana nufin Imamu Ali. Kuma a ƙarshe ya kawo cewa yana jin ƙanshin akwai nawasib da kuma rawafid sun aza hadisai cikin wannan al'amarin don kowanne zamanto ya ayyada janibin shi. Sannan ya ci gaba da cewa game da abin da ya shahi ma'ana wannan aya din, yake cewa waƙila innal murada bis sadiqin al muhajirun. Ya ce kuma wasu sun ce ma'anan sadiqin yana ne muhajirun ne, kamar kenan muka karanta cikin hadisan da suka gabata in kuna tunawa. Wa anna Aba Bakrin ihtajja bil aya ala al ansar yawm as-saqifa.
Na'am, kamar bayanin da sosai.
Kamar bayanin da ya gabata Kan cewa shi Abubakar ya kafa hujja akan ansar ranar Saqifa.
To akramakallahu, Muna tare da Shehu Ibrahim akan layi. Assalamu alaikum, Shehu Ibrahim. Na'am, Isu Ibrahim.
Masana Katsina.
Na'am, Isu.
Gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya.
To masha Allah, mu muna yi maka fatan alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi a jaida muku cikin Islam wal musulmi.
Na'am, masha Allah, malam yana ji. To da alamar da wayarsa ta yanke. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am malam, muna jin ku.
Kenan yake cewa wannan an ce ma'anan sadiqin shine muhajirun, kuma Abubakar ya yi kafa hujja akan ansar ranar Saqifa da wannan aya din. Sai yake cewa wa hadha alqawlu la wajha lahu wal ihtijaju bihi la yasih. Kaga yadda muka ce su kan kansu malaman sunna wasu ba su yarda da wannan manganun ba.
Sosai,
Ba ma misali makaranta ta Ahlul Bait ba. Yanzu wannan malamin na sunna yana cewa wannan maganan na cewa ana nufi da sadiqun muhajirun saboda hujjan da Abubakar ya kafa ranar Saqifa akan ansar da wannan aya. Ya ce wannan maganan ba ta da wani dalili. Sannan bai inganta ba ya zamanto an kafa hujja da shi. Kenan wannan magana baya da wani asali, baya da wani dalili, bai ɗoro akan hujja ba. Sannan yake cewa wa wajjahahu alqa'iluna bihi bi annahu ja'ala as-sadiqina huna hum as-sadiqina fi ayati suratul hashr. Su wanda suka wannan maganan sun kafa hujja da cewa banda ma binnan bayan da suka gabata kan cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya sadiqin su ne sadiqin a watan sadiqin a cikin wagga aya ta 119 cikin Tauba, su ne sadiqin kuma a cikin aya ta 8 cikin suratul Hashr, lil fuqara al muhajirin ila qawlihi ulaika humus sadiqun. Yake cewa wa muqtadahu an yakuna hadha al wasfu khasan bil muhajirin. In muka tai akan wannan magana, ma'anan shi shine zamanto kenan wannan sifa na sadiqin kenan kawai sifa ne na muhajirin. Ko? Haythu wujida fil Qur'an mu'arrafan ka ayati innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Kaga kaman ya ce tunda an samu cikin Alkur'ani wasu ayoyin suka ishara kan cewa ma'anan sadiqun su ne wanda suka yi iman da Allah subhanahu wata'ala, thumma lam yartabu, har inda ya kai ulaika humus sadiqun. Sai ce wa qawlihi liyas'ala as-sadiqin Ko kuma liyajzi Allahu as-sadiqin Shi ma don cikin Ahzab.
an sidiki. bi sidqi.
Wannan aya ta 8 gudan kuma aya na 24.
Wa ghairihinna. To yake cewa wa huwa batilun. Wannan batil ne, bai inganta ba. Wanda ya kan wannan tunani kan cewa ai sadiqun su ne wanda suka zo cikin wannan aya. Ma'anan ayar da muke magana akan ta, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sadiqin su ne waɗanda suka zo cikin wannan ayoyin da ya ishara akan su. Yace wanda ya kan wannan maganan, tunda shi ya kafa hujja akan Abinda
Akramakallah, muna tare da waya. Na'am, afwan. Assalamu alaikum, Malam Yusuf. Na'am, Malam Yusuf, ana jin mu? Na'am, Malam Hassan. To muna godiya, Malam Hassan, wayarsa ta yanke dai, a ci gaba da haƙuri saboda yanayin network ɗin sai a hankali yau.
Insha Allah. To za mu ci gaba da kammala da kaɗan ya saura. Ya ce wa huwa batilun wa lam yaqul bihi ahadun. Ya ce ba wani daga cikin malamai wanda ya ce ya kafa hujja da cewa ma'anan sadiqin shine abin da ya zo cikin wannan ayoyin. Balantana a ce Abubakar ya kafa hujja da shi ranar Sakifa. Duk bai yarda da wannan ba, shi wannan malamin sunna ne. Kaga kenan duk abin da ya ɗoru akan wannan dalilan da suka gabata shigen irin waɗannan ba zai inganta ba. Wannan a makarantansu ma kenan, ba makaranta na Ahlul Bait alaihi salam. Kenan wa ma'a hadha la yadullu ala wujubi ittiba'i al-ansar wa ghayrihim lahum fil imama kama qala at-Tawfi. Shi wannan Tawfi Najmuddin, malamin Hanabila, ya ishara kan cewa wannan kenan ba zai kasance ba kenan dalili akan wajabcin bin ansar ko wasu ansar kenan kaman su muhajirin kenan a cikin sha'anin imamanci. Kenan a taƙaice shi bai yarda da wannan bahasin ba na cewa misali kan waɗannan, kan muhajirin ne wannan aya ta sauka, sannan sadiqin su ake nufi. Wannan a makarantar su kenan. Amma ansan da muke ba da game da cewa mu abin da muka tai akan shi kan sadiqin, ma'ana shine manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidan tsarkaka, kamar da zo cikin hadisan mu, ko kuma limammai na Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zama wajibi a bi. A bayan shi Imamu Ali. A kowane zamani kuma akwai imami ma'asumi wanda ya zama wajibi a bi a mahanganmu makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam. Su waɗanda ba su san wane ne ma'asumi ba, sai mu ce musu gaskiya su ci gaba da bincike, su leƙa wasu makarantun kamar makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, lalle za su samu abin da suke nema.
Na'am, akramakallah.
A wani lokaci yana
To sosai, wato a taƙaice dai wato shi wato su ma'ana as-sadiquna su ne a'imma alaihi salam, manzon Allah
da iyalan gidansa tsarkaka.
Na'am.
Wannan kuma gwargwadon hadisan da suka tabbata a makaranta na Ahlul Bait alaihi salam da kuma makaranta na Ahlus Sunna.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am, Allah mai da ku gida lafiya. Muna godiya sosai da sosai. Allah kai mu mako na gaba. Masu kallon mu, wato a nan za mu naɗe tabarmar shirin gaba ɗaya, wato lokaci ya riga ya ƙare. A madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya yi tattaki ya zo wajen wannan bayar da gudunmawa, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.